Hafiz gunka na zo. Domin ko na samu labari mahaifinka Allah ya mishi rasuwa. Saboda haka shi yasa na zo a bani kuɗina. In ba haka ba, ba za a je a binne shi ba sai an ban kuɗina. Ko a bani kuɗina ko kuma in tada hankalin zaman nan da kuke yi. Kowa sai hankalin shi ya tashi.
Bawan Allah, me yake faruwa?
Wai yana bin Abba kuɗi ne, shi ne zuwa bashi.
Kuɗin naka nawa ne?
Kuɗi na naira miliyan 1.5. Saboda haka sai an bani kuɗi.
Kai wani irin jahili ne, wani irin daƙiƙi ne. Mutane suna cikin irin wannan ruɗani. Ba ka duba abin da Allah ya aiko mana da shi. Ka zo ka ce kana bin ɗan uwana bashi, kana neman ka ɗaga mana hankali.
Hajiya, ni ba jahili ba ne. Na yi karatu daga bakar hannasi kuma na san addini. Dole ne a bani kuɗina. Saboda su mutane ne yanzu matsalarsu idan mutum ya mutu ya za su yi su raba gado. Ni ko abin da ya kawo ni magana kuɗina ne kuma zan taimake shi. Domin a cikin Kur'ani Allah ya ce lokacin da bawa ya mutu ku yi ƙoƙari ku tambaya daga anguwa zuwa cikin gari wa ke bin sa bashi, a yi ƙoƙari a biya masa. Amma su mutane ne yanzu damuwarsu idan mutum ya mutu a binne shi su raba gado. To ni ba zan bar gidan nan ba hajiya sai an bani kuɗi na.
Wannan sarƙar miliyan 3 na siyo shi daga Saudiya.
Ingantaccen zinari mai daraja. Na so shi a madadin kuɗina.
Baka isa ba wallahi, kayi kaɗan. Sarƙan da al'umma suke bi na domin su ƙara min riba a kansa. Kai kana bin ɗan uwana miliyan 1.5. Ka ce za ka riƙe min sarƙan miliyan 3? Baka isa ba wallahi.
Kwandala ba zan ƙara ba.
Umma, kwantar da hankalinki. Bar mishi sarƙar nan ko da ya kai miliyan 100. Shi ne matsiyaci. Muna shirye-shiryen yadda za a yi a kai Abba ne a binne shi. Saboda haka da arzikin mu ya gan mu, da arzikin mu zai bar mu. Ki bar shi ya tafi da shi.
Ha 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 ha.
Wallahi mutumin nan kai azzalumi ne. Baka da imani, baka da tausayi.